أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبقير الرسالة شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفي أده ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama da mai ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu zama mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamu mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubuci wannan littafi Allah shi masa kube da rahma da shi duka magabata masu imani. Mu da an rayu Allah ya azabta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi da wasu da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna sutu Ali Imran, mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 116 da 17. A yau zama na 71 wanda na 14 ga wannan sura, 17 kenan ga wata takwas ko 2023, za mu tashi aya ta 118. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari ga makirci da sharruka daban-daban na arna tun daga Yahudawa da kuma munafukai da mushrikai ga baki ɗayansu, sai Allah yake tsawatarwa da jan kunne ga masu imani su san wane ne annasu, su riƙi masu imani ‘yan uwansu waɗanda suka yi tarayyar aƙida guda na ɗayantar da Allah abin bauta shi kaɗai da watsi da dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba. Malamai su saɓani game da wannan sura, wannan aya. Ibn Abbas yana cewa wannan aya ta sauka ne dalilin Yahudawa da adda alaƙa ta zama tare ko maƙotaka ko alƙawla da ake jahiliya cewa in taimake ka taimake ni. To wannan sai yasa duk da wani ya musulunta amma yana riƙon Yahudawa abokan amana, har yana samun wani sirri na maganar musulunci ya faɗa ma ba Yahude. Don haka sai Allah saukar da wannan aya ya hane su. Amma Mujahid yake cewa Allah saukar da wannan aya saboda munafukan da ke cuɗanya da masu imani a zauna tare, ka ɗauke shi ka san munafiki ne, amma kuma kana gaya mai sirri, shi kuma in ya samu wannan sirri zai kai inda arna. To duka dai sai Allah ya ja kunnan masu imani, arne da munafiki Ba abin ba amana ba ne. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani. Malamai na cewa idan Allah ya kiraye masu imani, masu imani su karɓa kiran Allah, don ko dai ya ɗora su ga alkhairi ko ya raba su ga sharri. Sai Allah ya kira mu ga wani sharri, sai Allah ce la tattakhidhu bidanata min dunikum, kar ku riƙi wa'yansu waɗanda ba ku ba abokan ƙauna da soyayya da abu ba amana da sirri. Domin bidana wani aboki na ɓoye wanda za ka ba amana sirrin cikinka. To kada ku riƙi kowa da wannan matsayi in ba ku ba masu imani yan uwanku. Wannan ƙa'ida ba ta tsayu gajiya ba har a yau. Mai imani yan uwa ne masu imani, amma kana da imani amma yan uwanka arna ko munafiqan Allah, akwai aya tambaya ga imaninka. Wa'anda ke riƙon waɗansu wa'anda ba su da imani abokan soyayya da ƙauna da ba su amana, wa'annan ba su horu da Ubangiji ganin Ubangijin Allah ba kuma sa'a ma Allah. Sai Allah yake gaya mana sharrin da ke cikin wa'annan mukafiran, yace la ya'lunakum khabala. Arnan nan da kuke son ku riƙa abokan zamantakewa ko ku ba su amana, ba su taƙaitarwa ga yi muku illa. Duk sharri da cuta da zamba da kutun wila suna iya kullawa gare ku don su rusa ku, domin ba kuna ƙiya da suna ba a karan jikinka, a suna ƙiyaya ku don wannan addini naku. Waddu ma animtum, suna son duk abin da ka wahala ku, duk abin da ka muku tsanani da cuta da sharri, shine muradi kuma shine manufar arna. Sai Allah ya ce qad badatul baghdha'u min afwahihim, ai ƙiyayyar arnan ta bayyana ga bakunansu, ba sai an gaya ma an nemi ƙiyanka na ma a halayen maganganun da yake faɗa ta bakinsa, ka san babu ƙauna babu su tsakaninka da kai da arni. To duk abin da kuka jiya ga arni ya faɗa, ƙaddara ɗaya ta faɗa ya faɗa. Wa ma tukhfi suduruhum, abin da zukatan suka ɓoyewa akbaru, shine mafi sharri, shine mafi girma. Ƙiyayyarsu a ɓoye ta hi wanda suke gwada muku ga hili. Amma kana ganin wani arni in ya gane ka je haka a wani duniya shi ɗauki abin bugu ya buge ka, saboda shi ya ga maƙiyi ne. Ka rasa mi kai mai, ka yi mai don ɗaya ka riƙa addini. Allah ya sa mu gane. Amma ku kuma kuna ƙoƙarin mai da arna masoyanku, abokan ƙaunarku, abokan zamantakewarku. Har irin yadda muke a cikin wannan ƙasa guda, wani ma ka iske waye tunda sun yi makaranta guda ko suna aiki wuri guda da arni, ya riƙe abokin amana ta da zamantakewarsa. In ma za a buɗa ta sai a ce ta inda John. Wannan musulmi ya lalata. Musulmi kai aboki ne Muhammad, Aminu, Ibrahim, wane ne, amma baya cikin abokana da imani a ce abokanka arna marasa imani. Allah ce kada bayyana lakum ayat, haƙiƙan mun bayyana muku ayoyi da musallai na cewa arna maƙiyanku na ku riƙe su ƙiyayya ta gari. Wannan jan kunne na daga Allah, wanda an nagari ba ya tsallake doka ta Ubangiji Allah. Ai da na ƙwarai ko uba ne bai tsallake doka ta balle Ubangijinsa. Sai Allah ce in kuntum ta'qilun, in kuna da hankalta to kun ji abin da Allah ya gaya muku, riƙi arna maƙiyanku, kar ku ba su amana, kar ku yarda da suwa, kar ku aminta da suwa. Sharrin da suke nuhi gare ku baya maɓoyuwa, baya bayyanuwa. Suna gaya muku ɗan sharri na bayyane. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ka faɗakar da al'ummarmu. Allah ya ce
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات
Yake ta faɗakarwa da kuma tambaya ga masu imani dalilin da za su sawa su riƙi arna masoyansu, ku gwada musu ƙauna su ba son ku. Babu ko wahala in ji Bahaushe kamar son masoyin wani. Ko a duniyar rayuwa ce bale a addinance, kana son mutum baya son ka, mace ta ce ba ta son ka, ita za ka wahala akan ta, ba abin da za ta kai mata ka birge ta. Maganin wanda ba su ƙaurace mu juna. Wasina Allah yake cewa ha antum haula, ya ku ga ku waɗanga antul mu'minuna, ya ku masu imani, tuhibbunahum, kuna san arna, ku gwada musu ƙauna da amana da kiyaye dokoki da tsare mutuncinsu. Wala yuhibbunakum, su ba san ku. Dukkan dama suka samu za su aibata muku, za su raunana ku. Allah ka tsare musulmin Najeriya, ka tsare musulmin Arewa. Yanzu an ɗauki gudan birnin tarayya an ba ƙaton kahirin da ce bai san musulunci. Ubangiji Allah ka isa muna. Ba wannan kahiri, ba a taɓa ba kahiri ministan Abuja ba, ko ɗan arewa bale ɗan kudu. Ku kunga ce musulun musulun take kuka yi ko kun yi, to kun ga abin da an ka fara. Birnin tarayyar Abuja yau yana hannun arni kahiri wanda kamar wata jiha ta cikin arewa, kuma ba annan arewa ba. Wike wanda ya rusa masallaci, ya yi faɗa da musulunci gaba gadi, ya Wike an ka ɗauka an ka ba birnin tarayyar Abuja. Ina musulun musulun take, ina amfaninta? Me yasa musulun musulun take bata hana ba birnin tarayyar Abuja ba? Na gaya muku su sannan na faɗa, shugaba ƙasa addafawa mataimaki ko sufiya ta bai kai ba. To tun da kun yi musulun musulun ticket, sufiya taya mataimakin shugaban ƙasa shi hana Wike zama ministan Abuja. No science in ko ya isa. Ni nan ma na yi shafawa yanzu ga magana ga don ina gari na haɗi da nake. Shi wallahi ko irin waga bai farawa, wallahi bai farawa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Kun fara ganin aibi ta konko. Yau ma a Najeriya inyamurai ba su yi APC ba, amma a Najeriya inyamurai da APC. Shugaban majalisar dattijai wani iri na inyamuri, ministan ayyuka inyamuri, ministan Abuja inyamuri. Ku yan arewa miya naku bayan president a kai ku yan baya, yan bayan president an kaba ko? Allah ka sauƙa mana. Ba dai an ba ku jikunoni da taliya ba, to kun ci ko? Za ku yi da taliya ɗin ku ga jikinku. Allah ka sauƙa mana. Allah ce su wayannan arnan kuna son su, su ba wasan ku. Menene dalilin ƙiyayyar da ba wasan ku duk da kusan su? Tu'minuna bil kitabi kullihi, kun yi imani da littafin Allah, da maficin littafin Allah shine Qur'ani. Kun yi imani da manzannin Allah duka, da maficin annabawan Allah, su ko ba su yi ba. Wa idza laqukum, idan suka haɗu da ku waɗannan arnan, qalu sai su ce amanna. A ai mu da mu da kudu guda ne, ai Najeriya ƙasa guda ta al'umma guda. Ƙarya ce. Najeriya an dai haɗa tawaga tare, waɗanda mabambantan ra'ayi ba su taya tare, kuma har abada kada Allah ya kama shirya tare, ko dai su musulunta ko mu tayi, wallahi haka na har abada ba mu tare da su, ba ƴan uwanmu na ba, ba dangin mu na ba, ba ƙabilar muta ba, ba masoyin mu na ba, maƙiyan mu ne. Ita an Najeriya an haɗa mu da maƙiyan mu zama wanda ma ya haɗin ga Allah ka mu na gare. Idan suka haɗu da ku sai su gwada muku tare ake, amma Allah ce wa idza khalau, da sun juya suka ba da ba suka koma inda ƴan uwansu, addu alaikum anamila, sai su ɗora cizon yatsarsu minal gaidi dan bakin cikin abinda suke son su gare ku, komawa baya, tarwacewa, lalacewa, ku durƙushe ba ku ba alama ku ba su samu ba. Jiya da an ka haɗa mana katawa mu zo ɗaya mu kashe junanmu da mu da ƴan Nijar. Zama gwada a waye gari kai an tura shugaban tawaga yanzu ci ba abin ta bane na wai wani an ce Zangon Kataf ko wani katon kahiri baka tafe Christopher ko to sai iri ne yanzu in zai ba da komanda a yaƙi Nijar sai ba da inyamuri. Ai kaga ramo gayya ta musamman ko Yaƙin ba hasa za a ramawa. Duk abin da ba a yi ba sai an shi yanzu. To mu ƙara addu'a, Ubangiji Allah ya da muka ga alama wace wannan yaƙi, Allah ya ƙara wace shi. Allah shi kare mu. Allah ce kul, ka gaya ma arna, mutu bi gaize ku, ku mutu da bakin cikin ku. Abinda kuke son ku samu gare mu na tarwacewa da koma baya, ba za ku same shi har abada. Inna Allah alim bi zati sudur. Allah masani na ga abin da ke cikin zukata. Allah ya ce:
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah ta'ala yake bayyana mana daga cikin sharrin da arna ke yi a kanku, dukkan wata dama ta alkhairi ba su ta gare ku. In tamsasakum hasana, idan kuka samu wani abu na gari, makami ko matsayi ko girma ko lahiya ko ci gaba ga addinin ku, tasu'uhum, wannan abin na bakanta masa rai, suna jin bakin ciki, suna damuwa. Wa in tusibkum sayyi'a, idan mummuna ya same ku, rashin lahiya ko wata cuta ko hasara ko tabiya ko durƙushewa ko wani abu ga addinin ku wanda baya da kyawu, ya farhu biha, za su farin ciki da ita. Sai Allah ya ba ku maganin wannan matsala ta su. Allah ce wa in tasbiru, in kuka yi juriya ga riko da addinin Allah, kuka tsaya inda Allah ya tsayar da kowa, ba ku saba ma Allah ba, kuma wa tattaku, kiyaye dokokin Allah, ku tsoron sa, la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin arna bai cutar da ku da komai, amma ha a cika sharadi. Don ba abin da ka damu mu a yanzu nan, da mu da su duk mun zan hannu guda. Mu haramun su haramun, mu sata su sata, mu zamba su zamba, mu khiyana su khiyana, mu lalaci su lalaci, mu ga mu nan, mu ga mu nan. A da in ka ji an ce ana maganar sata ta hita hankali, in ya mulɗiya da ita a Najeriya. Yanzu ko ɗiyan Hausa kun haɗa ta yaya Allah ka taimake ku? Shi sa ga Sardauna Allah taimake su. Sardauna ya shugabanci Arewa, Awolowo ya shugabanci Lagos. Sai ka haɗa Arewa kashi 5 ta ba da ma'anar yankin Yarbawa. Arewa ka kasa ta kashi 5, sannan za a samun kashi guda duk yawan jihohin Yarbawa, domin jihohin Yarbawa guda shidda ɗinsu a faɗin yawan Nejata. To amma ga Awolowo da jirgin sama da kayayyaki daban-daban wanda sata, amma Sardauna har ya mutu ko gidan ƙwarai ba haida, saboda su waɗannan mu abin da muka gada kariyar mutunci da tsaron al'ummarku. Amma yanzu da gwamnan Arewa da gwamnan Kudu kowa ɓarawo na, da daraktan Arewa da daraktan Kudu duk ɓarayi na, da mallamin Arewa da mallamin Kudu duk ɓarayi na, da limamin coci da limamin Musulunci duk ɓarayi na, da Hausawa da Inyamurai duk ɓarayi ne. Kowane mun lalace ta ƙaƙa muke fata mu samu taimakon da Allah ya mawadance ni. Riƙon Allah shi ka sa Allah ya taimake ga maƙiyi. Amma ka lalace na lalace, to sai a bar kowa dubara ta. Amma taimakon Allah yana zuwa na in mun yi tsoron Allah makiyaye. Allah ka ba mu ikon dacewa. Inna Allah bima ta'maluna muhit. Allah mai ke ya kewaye da sani ga aiki da kuka yi. Hadha tahdhirun min Allah li ibadihi an wilayatul kufar. Malla ya ce wannan wata tsoratarwa ta daga Allah zuwa ga bayansa na jibinta arna, wattikhazuhum bitana, da rikon su masoya abukan zama, aw khasisiyatun wasu asdiqa, ko ku riƙe su keɓantattun mutane masoyanku, yasarruna ilayhim, kuna sirri da su, wa yufduna lahum bi asraril mu'minin, kuna ba su labarin sirrukan masu imani. Huwa dhahli ibadihi almu'minin, sai Allah ya buɗe ga bayansa ga masu imani al'umurul mujibatu lil bara'a, abin da ke wajabta muku yi bara'a da ku da arna ba ku wasu, min tikhadhihim bitanatun minhum bi annahum, naka ku riƙe su abukan ƙauna don cewa su la ya'lunakum khibala, arna ba su takaitawa ga cutarwa gare ku ta kowane ɓangare.
Ai su harisina suna masu kwaɗai, harisuna suna masu kwaɗai, gairil muqsidina ba masu kaitawa na ba, fi isalin darar bikum na abkar da cuta gare ku. Wa qad bagadatul bagada'u, haqiqan qiyayya tana bayyana min afwahihim a cikin maganganun su. Kaji Wike ga hili ya ce shi jiha ta ba jiha musulmi ta ba. In ana cewa kada wata kabila ta yi son rai a Najeriya, babu kabila da ya kamata ka ta son rai kamar Inyamuri. Da duk duniya babu ɗan yawon duniya iri ne. Duk jihar da a arewa babu inda babu Inyamuri, amma su har ƙauyuka ku, amma su mutum nawa ke zuwa suke. To kai naka na yawo a wasu garuruwa su zauna lahiya lau, amma kai baka yadda wani ya zo naku yanki ba. A tara duk Inyamurin da Hausawa mu da yankin Inyamurai ba su kai Inyamurin da a Sokoto ko Kano, amma su ne can, kuma can ko gidaje ba su da. Mu ko nan ga su can ma yanzu ka taya abu ga misunan shi ku overroad Damboa, sai ka ce ma suna tamaje kuwa da kiɗi da bugu, sai ka ce sai hankalin ka tashi, ka zama kana Enugu. Sun miƙa ƙawahu, sun he ƙawansu, amma kuma wai namu na can rushe musu kayayyaki akai. Allahu na gode ma Allah da ka bani mulki ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban gauna a kawo mun gawa daga Inyamurai, Inyamurin da jiha ta zama lahiya. Na rantse da Allah sai dai ni aji gwamna ai kudu da za a yi, amma Inyamuri guda dan jiha ta guda dut akan Inyamuri 10 hiki. Ana kashe Inyamuri Bahaushe 10 nau, wallahi zan ba yan daba ta dama, ba sai na shela ba. Son nake ɗaya in ji an kashe min Inyamuri 1000 akan Bahaushe na guda. In aka ce kai me ya faru, za a yi kwamiti a bincike shikenan. Amma ku tsaya kawai ana kashe na ku kuna nan ga mu ba a san mu da tida ba, wacce to an san mu da lalaci. In ba a san mu da lalaci an ka san mu da shiya. Dakaru kawai suna shugabancin mu takwallai, wai sun kwashi duka suka can. Allah ya sa duk wanda adda kamfani ƙasashen Inyamurai a ƙone shi. Duk Bahaushen da adda kamfani ƙasashen Inyamurai, Allah ka sa a ƙone shi. Kuma Allah ya sa a raba Najeriya da ranar ɗaka ta rabu, bai ko shi da kwasu kane ba, har abada arzikin shi a ce ya tabbata. Sai dawo da mun shi duk dai mu ta sayan gumi tare. Ah, to shi da muna Allah ka sauka mana, Allah ka sa mu gane abin da suke bayyanawa ya bayyana gare su ga manganin su. Wike ce babu musulmi jiha ta ya rushe masallaci. Mu jiha Sokoto jiha Kahareta, duk Sokoto ka tara Kirista ɗan jiha ba a sa mutum 1000, duk jiha Sokoto mutum 1000 ɗan jiha na ɗan Sokoto. Amma ta inda ko ka ambata da buka gani sai ka ce su adama shi. Allah ta'ala ya samu gane. Faltifatu alsanatuhum, da abin da halsu suke furtawa, wa ma tukhfi suduruhum, abin da zakata suka boyewa, min albagada'i na qiyayya haushi, wal adawati da qiyayya, akbaru shi an mafi girma mimma zahara lakum, bisa ga abin da suna bayyanawa gare ku, min aqwalihim af'alihim, na maganganunsu da ayyukansu. Wa in kana lakum fahamul wa aqulu, in kuna da fahimta da hankali ku gane, faqad wadaha Allahu lakum umura, Allah ya buɗe muku umur amrahum al'amarin su, yanzu kun san wane ne da ku da suwa. Wa aidan fama mujibul li muhabbatihi, wa menene ya wajabta mu kuna soyayyan arna, wa tikazihim awliya wa bidana, har kuna riƙan arna masoyanku majibintanku abokan ƙaunanku ba da amana. Wa qad ta'lamuna minhum inhiraf al-azim, kun sani waɗannan suna da kau da kai mai girma fi dini ga addininku, ba hausan ku ba hausan addininku, fi muqabalati ihsanikum, kuma suna adawa ga dukkan abin da ka fuskanta ku na kyautawa. Wa antum mustaqimuna ala adyanir rusuli, dalilin da yasa suna kiyaye da ku, ku kun tsayi bisa ga addinan manzannin Allah. Wa tu'minuna bi kulli rasuli, kun yarda dukkan manzo arsalahu Allah wanda Allah ya aiko. Wa bi kulli kitabin anzalahu Allah, kun yarda dukkan littafin da Allah ya saukar. Wa hum yakfuruna bi ajalil kutubi, bi ajalil kutubi, su ko sun kafirce wa mafi girman littafi shi ne Qur'anin Allah. Wa ashrafur rusuli, kuma sun kafirce wa mafi girman manzanni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tabdhuluna lahum min ash-shafaqa wal muhabba, Amma ku kuna gwada ma waɗanda mutane tausayi da ƙauna da su. Malakum yukafi'unakum ala aqallil qalil. Wai me yasa ku ba ganin ba su iya muku sakayya ko ramuwa ta alkhairi? Mafi kankancin kankane ba su muku abu. Wa kaifa tuhibunahum, ta kuka san su? Wa hum la yuhibbunakum, am hali su ba san ku. Wa hum idha hukum, suna ƙoƙarin illantar da ku. Wa yunafiqukum, suna muku munafuci, su ji sirrin ku su je su waƙa ma duniya. Wa idza laqukum, isma adaku, qalu ta amanna, muna da imani, ai ko mun yadda, ai da mu da ku duk abu guda ne, ai mun yarda da akwai Allah kuma kun yarda akwai Allah, mun yarda da Isa kuma kun yarda da Isa, mu wata to ku watan wa kun yarda Muhammad, in ba ku yarda shi babu ƙaunar mu da kowa. Allah ta'ala ya samu gani. Wa idza khallu, idan suka juya ma abani jinsi tare da ƴan uwansu jinsi guda kahirci, addu alaikum anabila, suna ɗora dantsan yatsan suna cizon su, min shiddatil ghaizin tsanan hushi, wal bughd da qiyayya lakum gare ku, addiniku da addinin ku. Allah ta'ala, Allah ya ce a gaya mu arna, qul ka ce musu mutu bi gaizikum, arna bakin ciki ya kashe ku. Satarauna min izzil islam, da sanu sai kun ga girma na musulunci, wa dhillil kufuri, da kaskancin kafirci. Allah ka daka da musulunci da musulmai, Allah ka rusa kafirci da kafirai. Ma yasukum, abin da ke bata muku rai. Wata mutuna bi gaizikum, za ku mutu da wannan bakin cikin naku. Falan tadruku shafa'u zalika mimma taqsaduna, har abada ba ku samun warakar wannan abin ga abin da kuke so akan musulunci. Inna Allaha alimu bi zati sudur, kuma ku sani Allah masana ga abin da ke cikin zukata. Falidhalika bayyana li ibadihi almu'minin, don haka Allah ya bayyana masu imani ma tadanu alaihi sudur a ada'in dini, abin da ya kumshi zukatan masu imani ke kunshe da shi min kufar na kafirai, wannan munafiki da munafikai. In tamassakum hasana, idan aka san mana ku da wani alheri, izin na ɗaukaka wa nasarar da ba da nasara, wal afiyati da lahiya, wal khairi da alheri, tasuhum, yana bakanta mu arnare. Wa in tusibkum sayyi'a, idan mummuna kuma ya same ku, min idalatul adu, na kewaye makiya, aw husulil ba'd masa'ib al dunawiyya, ko samu ko su musibu na duniya, yafruhu biha, sai su dora daɗi jin daɗi suna farin ciki.
يفرحوا بها
Wa hadha wasful adu shadid, wannan ko ita alama babban maki, adawati mai babban kiyaya da adawa ta ƙwarai. Lima bayyana ta'ala shiddata adawatihim, yayin da Allah yake bayyana mana tsananin kiyayyarsu, wa sharaha mahum, sai ya buɗe mana abin mahum alaihi min sifatil khabitha, abin suka ɗauke da shi na mummunar sifa. Amara ibadahul mu'minin, sai Allah yake bayan umarnin bayan su masu imani bi sabr, su haƙuri, wa luzumi taqwa, kuma su ji tsoron Allah. Wa annahum idza qamu bi zalika, in sun lizimci tsoron Allah da haƙuri, lam yadurruhum kaiduhum kaidu adaihim shay'a, har abada makircin makiyansu bai cuta musu da komai. Fa inna Allah muhidin bihim, don Allah ya kewaye da suwa, wa bi a'malihim, da ayyukansu, wa makayidihim, da makirce makircensu, allati yakidunakum fiha, duk kulle-kulle da shi suka yi muku suna can suna yi, sai Allah ya wargaza dare guda. Ji yadda aka shirya a haɗa mu haɗa mu ta kashin juna, ba a san lokacin da karewa ba, sai mun kashe adadi mai yawa, amma cikin taimakon Allah da addu'a bayan Allah abin ga yazo zai zama tahiri. Ka san da ba a taɓa jin haɗa da Nijar Najeriya ba, yau za aji ne. Allah ka sauƙa mana, Allah ya kare mu. Kuma ba wanda za a kashe illa mu, a kashe nasu musulmi, a kashe namu. Ko da aka ƙara faɗa sun yi rauni, mun yi rauni, adadi mai yawa nasu ya tahi, mu ma ana mu adadi mai yawa ya tahi. Ko an dawo an ci a shirya, ai da ai kaga ta ɓaci dai. Abin mutum da dama an taɓa shi, dama an taɓa shi mu. Wa qad wa'adakum inda al-qiyam bit taqwa, Allah ya yi muku alƙawali in kuka tsayi tsoron Allah, annamu cewa su la yadurrunakum shay'a, ba za su cuta muku da komai ba, wala takshu fi husulihi zalika, har abada ba su samun saduwa ga abin da suke buƙata akan ku. Allah kare mu ga sharrin arna zahirin mu da baɗinin mu. Allah ya ce
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake dawa da muwa bayan abin da ya faru ga masu imani da jan kunnensu.
Sai Allah yake ba mu shimfiɗa ga abin da ya faru a yaƙin Uhud da Badar. Abin za mu karatu akai suna magana akan yaƙin Uhud, wanda musulmi suka samu kariya da tarwatsewa bayan kauce ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai Allah ya fara mana shimfiɗa da masu imani kada su manta da irin gudunmuwar da Allah ya musu a yayin da lokacin da ba su tsammanin taimako. Musulmi sun fita yaƙin Badar bisa ga hasashen manzon Allah ya samu labarin cewa Qurayshawa sun fito daga Makka sun je Habasha sun sayo dukiya. Musulmi suna cikin ƙangi a shekara ta biyu daga hijira, domin an anshe musu dukiya. Wani ya baro gidansu tuwahin da arziki ne ɗaya gare, da gida da dukiya da abinci da komi da ya mallaka da dabbobi duka ya bari can. Wani kuma ya hayo ɗaya ɗan raƙumi ne da shi ɗaya tsira, dukkan abin da ya mallaka ya bari can. Wannan ta sa annabi ya yi shawarar a tara waɗannan 'yan mataki 'yan kasuwa, sai a rage hasara, a mayar ma musulmin da a cikin Makka ba su da komai. Bayan Abu Sufyanu ya ƙwaya su tawaga tai, shi ma sai shi ko Allah ya sa wani abin da suka zuciya tai, sun bi labin Madina sun wuce zuwansu, an samu labari sun wuce. To dawo su ki da su sun ka dawo nan a manzon Allah na ya tare su. Don haka sai bi doguwar hanya wadda an nesa ga Madina. Su ma suka samu tsegumi abu abin nan mutanen Makka ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal cewa fa manzon Allah zai tara wannan ayarin da atahi na 'yan kasuwarsu. Don haka aka shirya runduna ƙaƙƙarfa ta mutum 1000 da wani abu, kuma kowanensu da kayan yaƙi na ƙwarai, sannan kuma da makamai isassu da shiri da tanadi na ƙwarai. Shi kuma manzon Allah ya haito su 300 da sha wani abu, su tara ɗaya waɗanda fatake ba su fito da niyyar yaƙi ba. Bayan an isa sai ko da musulmi suka ɗiba babu ba tawagar 'yan kasuwa ta ba, tawagata ta mayaƙa, babu wurin gudu babu wurin ja da baya. Amma Allah ya taimaki masu imani tare da ƙarancinsu yawansu da ƙarancin shirinsu da ƙarancin makamansu. Allah ya ba da nasara, aka kashe mutum 70, aka kama mutum 70 ga hannu, saura suka koma gida. Wannan abin ya sa su ma Ƙuraishawa suka koma gida suka shiri na ƙwarai, sai sun zo maka Madina sun ɗauki fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka suka yi tanadi da runduna ga ƙarfa ta mutum 3,000 da 'yan kai, sun zo da shiri na ƙwarai. Ko da sahabbai suka jiya da annabi cewa ga Ƙuraishawa sun kawo masu hari suna kusan Madina, an yi shawarwari ko a tsaya a cikin Madina, a tsaya ɗai ko shigo a kashe ba ta yi, domin ko shigo cikin garin ka cika. To kaka za a yi tun da ba a shirya ba, ko abu gudu abu a masu gari. Shi ko musulmi almadinatu wala da niyya gwamma a mutu da ai gudu. A ƙarshe dai aka tattauna akan a fito a yaƙe su. To annabi ya zo da dabarun yaƙi waɗanda a duniyar ba a san su ba sai gare.
Na'am.
Sai annabi ya zo da tawaga ɗinsa. Akwai wani duci da aka kusa ga abin nan Uhudu, sai ya ɗora waɗannan mutane su hau, wasu su hau wannan dutse su zama su, su ko tawagar da annan ƙasa su fuskanci maƙiya. Suna nan suna haɗa da waɗanga da agabansu, kaga na sama na taimaka mana na ƙasa, sannan suna ganin duk wanda zai zowa da nesa suna gani ne su kai mai hari. To fara faɗa kenan, ana fara yaƙi, sai musulmi suka fara samun galaba, sai aka karkata ga duniya, wagga shege gada ka halaka mu. Sai aka kama nisa gani wasa su ganima. Sahaban da a sama Ƙarƙashin jagorancin Zubair bin Awwam, bin Zubair kai, ba Zubair bin Awwam, bin Zubair. Su ko suna sama da suka ga cewa a to ai yaƙi ya ƙare tun daga an hasa gari mutum mun ɗiba. Shi ja kwamanna ya ce a'a, annabi ce mana in ma an ci nasara a kanmu ko mun ga ci saka mu sauka, don haka ba mu sauka. Suka ce ina. To wannan saɓanin sai yasa suka sauko. Khalid bin Walid shine tawaga jagoran rundunar, yana fahimtar saman duci babu ita, shi ko ya ɗibi tawaga da gaggawa ya baibayo ta ba, ashe gudun da suka yi sun yi zamani. Musulmi na yawa gaba, shi ko sai ya kewa ta bayan dutse. Don haka ga anna gabas, ga anna yamma, ga musulmi tsakiya. Don haka sai aka saka karabkiya, aka jima musulmi da yawa, aka wa kashe musulmi da yawa, su Hamza da wasu su da su Mus'ab bin Umair da wasu su sahabbai da yawa. An kashe adadin musulmi da yawa a wannan lokaci, har annabi da kansa aka yi mai roce. To shine Allah yake ba mu labari akan wannan. To sai yake ba mu labari abin da ya waɗu yaƙin Uhudu, amma sai fara yi mana bishara ga masu imani ga yaƙin Badar. Allah ce wa idh gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Ka tuna sanda ka waye gari cikin iyalinka kana dora masu imani wuraren zaman da za su tsayawa su yaƙi, kuna shirye-shirye da za ku yaƙa su. Sanda aka wannan shirin, aka wannan tanadin, wallahu sami'un, Allah yana jin maganganunku da tanadinku, alim masanina. Allah ya ce
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
A lokacin da za a shiga wannan yaƙi, munafukai na Madina da ata da manzon Allah ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Ubay, da suka ji adadin da aka ɗauke da Qurayshawa, da suka zara jikinsu suna jayewa, suna jayewa. Ko da aka ayyana munafukai sun hita da cikin musulmi, an bar annabi kawai da masu imanin gaske. To daga ciki kuma sai aka samu wasu ƙabila guda biyu, Banu Salma da Banu Harith. Su ba su cikin munafukai, amma dai ganin cewa irin adadin da ya jaye a baya, su ma sai abin ya raunana su, suka yi gudun su ja da ba su zuwa yaƙi ɗin. Shi na Allah yake ce mana idh hamma ta'ifatani minkum, ku tuna a lokacin da runduna biyu daga cikin ku, waɗannan Banu Salma da Banu Harith, suka yi niyyar an yi shala su waƙe su barku, wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin wa'annan rundunonin, ya mai da su a ci gaba da yaƙi da suwa. Kai in faɗa ya zo, in rigima ta faru, kuma komi kake kuma ko ina hake, a matsayinka mai imani, wa alallahi fatawakkal mu'minun, ga Allah na fal tawakkal mu'minun, masu imani suka dogara. Don haka mataki na ƙarshe ga kowane al'amari yake ga dogara ga Allah. Allah ka ba ikon ga dogara da kai.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah yake hito mana da maganar, yake cewa wala qad nasakum Allahu bi Badar. Ku sani ya kuma su imani, ku tuna Allah ya taimake ku a Badar. Ashe wannan yaƙin da kuka je a yanzu ba ku ci nasara akai ne ba. Ku sani ba shine na farko ba. Kar ku manta da gudunmuwar da Allah ya ba ku. A san da ba ku tsammanin gudunmuwa. Yanzu kuma kun samu kariya. Kare wannan ya taba ku ga cewa kamar ba ku ta da Allah. Sannan kuka ci wannan nasara wa antum azilla, ba ku da wani adadin yawa, kuna kankanuwa, amma Allah ya ba ku nasara. Fattaqullaha, duk aikin da za ku ji tsoron Allah ga aikin ku, la'allakum tashkurun, dan cewa ku zama masu godiya ga Allah. Allah ka ba ikon gode maka. Allah ya ce
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Na'am. Wala mutai.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Na'am.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani don su samu natsuwa da kwanciyar hankali cewa Allah yana da rundunoni da ka iya taimaka masu ga wannan fagen yaƙi da suka shiga, wa'anda za su ba su gudunmawa da kariya. Amma kuma kar ku ɗauki cewa mala'ikun da Allah ce zai saukar shine nasara, nasara daga Allah. Malamai su yi saɓani, shin Allah ya saukar da wa'annan mala'ikun?
نعم.
An yaƙin da suwa a yaƙin Uhud da aka yi Badar, ko kuma ba a yi ba? Amma dai galibin magana suka ce wannan aya ta ƙarshe wa man nasaru wa ma ja'ala Allahu illa bushra lakum. Don haka Allah bai saukar da mala'iku ba, ya dai bushara ga masu imani. Ba da nasara ga Allah tana gare ko da mala'ika ko ba da mala'ika ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ce id taqulu lil mu'minin, ka tuna san da kana ce masu imani, alan yakafikum an yumaddakum rabbukum, ashe bai wadatar da ku ba Allah ya ƙara daɗo muku bi 3000 min al mala'ikati munzilin, da 3000 na mala'iku suna sauka. Ai mala'ika ɗaya ta isa yaƙin gari, balle har a mala'ika 3000. Idan Allah ya muku wannan, ai Allah ya muku gata, mala'ika guda na kore muku duka yasu. Bala Allah ce a'a, in tasbiru, kuka ji haƙuri, wata da kuka ci Allah, wa ya'tukum min fawrihim hadha, Allah na daɗo muku sama ga waɗannan, yumdikum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Allah zai sauka muku dubun mala'iku 5000 na mala'iku masu alama da shiri na yaƙi. Amma sai Allah yake tabbata mu a masu imani su kwanda hankalinsu, da mala'ika da babu mala'ika nasara na ga hannunsa. Allah ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wannan labari da ya baku ba cewa za a saukar da mala'iku sai don a baku bushara. An nemi ku bushara na in Allah na son yaƙi shi ƙare, mala'ika guda aka turo ta wace rundunar yaƙin.
نعم.
Wale dama inna qulubukum bihi, kuma don Allah ya natsa da zuciyarku da wannan magana. Amma ku sani wa man nasaru illa min indillah, nasara ba ta hannun kowa ko mala'ika ko kuma mutum, tana ga hannun Allah Ubangiji ta'ala al-aziz, gagarau hakimin mai hikima ga aikinsa. Allah ya ce
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku wannan ne ya ba da nasara in ya so da kansa, li ya kada a ɗarfa min alladhina kafaru, dan in yanke wani ɓangare na masu kafirai, a rusa su, a ragargaza su, idan babu su babu tarihin su. Aw ya kabitan ku Allah ya kihe su. Allah yawa arna da yawa, yawa adawa da samudawa, jicce ƙasa ga Allah ga arna suka taɓa annabawansa ba abu gudana ba, ba abu mamaki ba ne, balle yan halitta. Fa yanqalibu kha'ibin, su koma suna tababbi. Mallaci hadha yawmul uhud. Wannan ana magana wannan ayoyi a yaƙin Uhud, hina kharaja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil muslimin, sanda masu annabi ya da masu imani.
Hina wasala al-mushrikuna bi jam'ihim ila al-qarib min Uhud, sanda labari ya kawo ga annanan sun kawo kusa ga Uhud, fa nazalahum manazilahum, annabi ya hito ya saukar da sahabbai wuraren saukar su, wa ratabahum, ya tsitsira su bi muqa'idihim, wuraren zaman su, ya ce kai tsaya nan, kai tsaya nan. Wa nazama tanziman ajiban, annabi ya tsarin yaƙi mai ban mamaki, ya dullu ala kamalin ra'ayihi, wanda ka nuna kammalar zurfin tunanin manzon Allah, saboda ba wani yaƙi ya halarta ba duniya wanda aka ce wa ya goge ga shiga yaƙi iri da iri har ya gano, amma sai ya tsara yaƙin da ba a taɓa iri ne ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa bara'atul kamali fil funun siyasa wal harb, kuma dai ya ƙara bayyana mana kammalan manzon Allah a ɓangarorin shugabanci da kuma yaƙi. Ka san sai annabi zarumi iya ga mulki, kuma zarumi ga siyasa, zarumi ga ko'ina. Shi yanzu wanga da a can cikin Abuja yana cewa ta yaƙi ko to habu eh sanda bai ima in ko mai gidanmu na da shi za ana.
Allahu akbar.
Shi mai gidanmu in za ana yaƙi har dai wanda ya husata shi da shi za ana, in akwai kangararru da yawa. Shi ko yanzu wallahi a cikin ofis har da AC
Atai.
ko ina bai zuwa. Eh?
Ko wanda an ka tura jagoranta da cikin AC yake.
Ko cikin AC yaran da turawa ɗiyan wasu. To mai gidanmu shi ka zuwa da kai ne, kuma zama ne shugaba in za ana yaƙi shi a gaba, in an dawo shi an baya, ko mito shi fara mishi kaji mai gida kan ba wani aka wa kara kara ba ko kuɗi ba su taɓe shi, shi ma tsoro gare shi.
Allahu akbar.
To mai gidan ba da tsoro dan bai taɓa kowa ba, bai taɓa abin kowa ba, addini ɗaya ka son ayi. Kai ko zalunci ya ma ya ɗaka da waje wallahi, ko in an ƙare mari sai ka shi wallahi ga hili, ga hili wani ka maka mari ko bai samu kashi ba ko gida ne wallahi. Baka ga wani da a nan ne ba na Faransa da ya ta gana da wasu ya kashe mari ba saboda takaici ya yawa ga to kai gwamnonin ga da waɗannan shugabanni in ana ƙara suka yi billahi lazi da za mu haɗu da Buhari a kwarkwada ai ka san jiki ya yi. Haba ba mu dai haɗu ba, haba Allah ne sauƙa ko da duci da sai na rama, Allah ka sauƙa mana. To annabi ya wannan yana gwada mana kammala annabi sallallahu alaihi wasallam ko ne fage, wa kama kana kamilan fi kulli maqamat, kamar yadda annabi kammalalle ne a kowane bagire. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji na masani, la ya khafa alayhi shay'un min umurikum, ba abin da ka boyuwa ga na al'amarinku. Idh hamma ta'ifatani minkum, ku tuna sanar runduna biyu a cikin ku, wai ma'ana kabila biyu sun tuna niyya an tafshala su gusu su ja da baya. Wa hum banu Salma, su ne banu Salma wa banu Haritha. Lakin tawallahum albari'u, sai dai makagi Allah ya jibince su bilidufihi da tausayinsa wa ri'ayati da kiyaye shi wa tawfiqi da ta da suwa, ya sake mai da su su tsaya aka yaki da suwa. Wa alallahi fatawakkalul mu'minun, falyatawakkalul mu'minun, ga Allah na masu imani suke dogara. Mai imani bai kai dogara kowansa, bai ɗaukar kowa abin biyan buƙata sai Allah. Fa innahum idza tawakkalu alaihi, idan masu imani suka dogara ga Allah, kafahum zai ishe su, wa anahum ya taimake su, wa asamu ya tsare su, min wuqu'i ma yadurruhum, da abku duk abin da ka cuta musu, fi dinihim wa dunyahum, a addinin su ne ko a duniyar su. Wa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya wa nahnu kan wujubu tawakkul, yana gwada mana wajibcin tawakkuli ga Allah. Wa annahu ala hasbi al-iman al-abdi yakunu tawakkulihi, gwargwadon ƙarfin imanin bawa tawakkuli ne yake, wanda yake ƙarfin imani ya yake dogara ga Allah, wanda adda imani sama sama to shi wanda abu ya samu yanzu kana ganin a fara yan makarkata makarkata, to yanzu ga dai ni dai ko ciwon ga dai ko na wani na Allah ta'ala ya samu gani. Wa tawakkulu, abin da atawakkuli huwa shine itimadul abdi ala rabbih, bawa ya dogara ga ubangijinsa, fil husulil manafi'ihi, ga samu amfaninsa, aw daf'il madarihi, ko cun kuɗi abin da ka cinsa. Wala ma zakar haluhum, da Allah yake gaya ma masu imani sahabbai halayensu fil Uhud, a yaƙin Uhud, wa ma jara alaihim, da abin da ya faru ga su musibati na masiba, adkhala alaihim tadhkirihim, sai Allah ya shigar da su yana tunatar da su wa bi nasarihi, suna da taimakon ne ba su, wa na'atihim alaihim yawm al-uhud, da kuma sifar da Allah ya akan su a ranar Uhud, li yakunu sharikina li rabbihim, shakirina li rabbihim, sun kasance masu godiya ga ubangijinsu. Wa li afa hadha wa hadha, don wannan ya sauka musu wanga, idan suka suna irin nasarar da aka ba su a yaƙin Badar, ba su da komai, To sai suka tun irin jimo da suka samu a yaƙin Uhudu, za su sai suka cewa to ai wannan ba komai na ba. Fa qala, sai Allah ce wala qad nasarakum wallahu, haqiqan Allah ya taimake ku bi Badar, a yaƙin Badar, wa antum azilla, kuna kankano ba ku da yawa, fi adadin, a adadin yawan ku ba ku da yawa, wa udadukum, haka tanadin ku ba ku da shiri. Wa kanu 30 mi'a, sun zama tun 300 wa bid'ul ashra, da sha wani abu, fi qillatil zuha, a cikin ƙilla a bayyane, wa rasasatu salah, kun ba ku da tanadi na makami, wa ada'ukum am ada'uhum, amma maqiyansu manahidun al-alf, suna zuzayya da dubu, fil kamal al-idda, kuma kammala suka ga shiri wa salahi da makami, komai sun zo da shi. Wattaqullaha, ku tsarci Allah ya ku bayan Allah, la'allakum tashkurun, ku zama masu godiya ga Allah, allazi an'ama alaikum bi nasrihi, wanda ya muku ni'ima da ba ku nasara akan ne ya taimake ku. Ittaqulul mubashshara lil mu'minina, ya ka tuna san da kana faɗi kana masu bishara ga masu imani, musbitan lijananihim, don ƙara natsar da zukatansu. Allah yake ce ka ce musu alam yakfiyakum, ashe bai wadatar da ku ba, an yumiddukum rabbukum, Allah ya dada muku bi thalathati alafi min al mala'ikati munzilin, da dubun mala'iku uku ma sauka. Bala, ai ko in aka samu mala'ika ko 3000 su sauka, ai yaƙi ya ƙare. In tasbiru, amma Allah ce in ku yi haƙuri, wa tattaqu, ku ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrikum, Allah zai zo muku adadin hira suwa. Hadha min hamalatuhum hadha bi hadha alwajhi, Allah zai zo muku da hira da wannan doke nasu hira da wata wannan huska. Yumdikum rabbukum, Allah zai kara muku bi hamsa alafi min almala'ika, 5,000 na mala'iku, musawwimina, masu alama, ay muallimina alamatu shaja'an, suna masu alama, alama ta zarumawa. Wa ikhtilafa nasu, masana sun yi saɓani, hal kana hadha al-imdad hasala fihi min al-mala'ikati al-mubasharati lil-qital, wannan adadin da Allah ya ambata ya faru ga wannan yaƙi da aka yi, suka yi bishara ga yaƙi, kama qala ba'dhum, kama qalahu ba'dhum, kamar sashen ma suka faɗa, aw anna zalika tasbitan min Allah, ko kuma wannan dai natsuwa ne da Allah ke tabbatar ga masu imani, li ibadihi almu'minin, ga masu imani, wa ilqa'il ru'bi, da jefa tsoro, fi qulubil mushrikin, ga zukatan mushrikai, kama qala kathirun, kama qala qalahu kathirun min mufassirin, kama yadda ya mafi yawan masu tafsiri suka ambata. Yadullu alaihi, abin da ke nuni ga wannan, qauluhu, inda Allah ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan labarin da ya baku ba illa bushara, sai dan baku bushara, lakum, gare ku, wa tadamma inna qulubukum, dan zukata ku su tsubihi da wannan labarin. Wa man nasaru, amma kusan nasara ba ta ko ina illa min indillahi, a wajen Allah al-aziz mabawayi, hakimi mai hikima. Wa fi hadha, mallat a cikin wannan, annal asbaba la ya'tamidu alaiha al-abdu, dalilai kada ba ya dogara gare su. Mun yi shiri, mun tanadi. Kaji da ana magana da wani, wai za ku iya yaƙi Nijar, ya ce komai mun tanada, babu ko insha Allah, wai za su ƙari da suwa. Kaga hukata, saboda dai tanadi na abin ga. Amma na sallah kar ka ɗauki tanadi, in ba ka yi ana sai ka tara gani yaƙin kayan ka sai su koma ganima ga maƙiyanka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Bal ya atabidu ala Allah, ana dogara ne ga Allah ba aiki ba. Wa innamal asbabu tawaffuruha, shi kawai abin nan dalalai ana cika suna. Idan aka ce ka ce kana son ka yi noma, ina za kana gona, ai mun san ba a samun gero sai an yi noma ko? Dole ka faɗi kwasa, ka faɗi gona, ka je sai ka ce ka taho gona, ai Allah ka dai shuka, amma Allah ya kare ma nome ma. Ka faɗi dalan noma baka faɗa ba. To komai da ka faɗa, in za kana makaranta sai ka, in ka son ilimi sai ka je makaranta, in kana son kuɗi ka je kasuwa. To in kana son komai ka faɗi kayayyakin, amma zuwa haka so ba shi a ba da kuɗin ba. Tun kafin a haika wani kasuwa shi na nan hayyo kuɗi ne ba su ce mai kuɗin ce ne ba, kullum sai ya tuwa ƙasa ba wuce ba. Wa fiha imanin lil qulubi, cikin wannan bushara akwai natsuwa ga masu zukata, wa thibatu kullul wa thibatun kullun alal khairi, da tabbatar da ƙone akan aikinsa. Allah ya ba ku wani leka da darfan min allazina kafaru, yanke wani dan ɓangare na masu na kahirai, aw ya kabita ko kihar da suwa, wa yanqalibu su wayi gari suna kha'ibin tababi. Nasarallahi al ibadihi al mu'minin, Allah ya taimaki ba su masu imani. La ya'adu an yakunu qada'an li tarfin min al kufar, ba wani abin tunani wannan ya zama wani yankewa ga kahirai. Allah ya girke musulunci a Madina ta tsaya, arne na nana bakin ciki har yanzu. Wa yanqalibu bi ghaizihim, sun juya, aw yanqalibu bi ghaizihim, ko su su.
Walam yanalu khaira, ba su samu suka buƙata na farin cikin gare su ba. Kama arja'ahum yawmul handaqi, kamar yadda Allah ya karyar da arna a yaƙin handaki, ba'da ma kanu qad atau ala hardin qadirin, bayan sun yi shiri, sun yi tanadi, sun yi gayya, kuma sun zo da ƙuduri, kuma suna ganin za su zartar da ƙudurinsu. Wa arja'ahum Allahu bi ghaizihim kha'ibin, Allah ya rusar da su suka koma da wannan bakin cikin suna taɓaɓɓi, ba samu sana ba. Abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala kawo mana da kai kurakure, Allah shi gafarta muna, bukatu bukata da manyan Allah shi biya muna, haɗu mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah da mu ko ce iri Allah ka yaye muna a wannan ƙasa Allah.